Ta suna daga elementary ta koma karamar firamare, da Turanci ana cewa junior primary school. In ka gama kuma sai ka ɗau jaraba ka tafi babban firamare, wadda da ana cewa middle, sai ta koma senior primary school.
To ina magana elementary kuma?
Elementary an kau da ita, ita ce ta koma junior primary school.
To middle kuma ba?
Ita ce ta koma junior primary school, amma kuma da wani ɗan ɓangare idan waɗansu suna yin middle 2. Wannan ita ce iyakacin tsarin firamare na yanzu. Akwai yan middle 4 da middle 6, wannan kuma za ta zama kamar ma junior secondary school ce ake yin ta a can middle school, wato Rumfa ta yanzu, kwalejin Rumfa. Ita kaɗai ce middle ɗin. A Birnin Kudu ma an yi middle, a Rumfar Zama da middle ake cewa sanda muka shiga senior primary ɗin. To a wannan lokaci daga shekarar 1951, lokacin da su na gabanmu suka shiga, sai aka ƙago in ka zo aji uku a fara koya maka Turanci mai sauƙi. Kamun in ka gama aji ɗaya, aji biyu ɗin nan, duk wani abin da ka sani na Hausa ka iya, kuma ka san tarihi, ana koya ma tarihi da Hausa, ana koya ma labarin ƙasa da Hausa, ana koya ma labarin halitta da Hausa wanda ake cewa nature study, duk za a koya maka su ka iya. To in ka zo aji uku sai a fara koya maka Turanci mai sauƙi: what is this, it is a book, how old are you, kaza ka, duk irin waɗannan abubuwa. Kamun ka je aji huɗu ka soma ƙwarewa da sanin kalmomin Turanci. Ana fata ka fahimce ni, za ka iya rubuta 'yan abubuwa haka da Turanci. Dan da akwai, da Allah ya sa ma akwai wani da ya irin aji hudun nan anan, da na baka misalinsa, Malam Ayuba ya aji huɗu amma yana jin Turanci, yana kuma ira faɗa. To amma in aka zo aji biyar, shine senior primary, to za a yi ma komai da Turanci, da tarihin da ka sani da ka san shi aji 1 zuwa 4 za a maimaita ma Turanci, da labarin ƙasa da komai za a maimaita ma Turanci. Kuma duk wata senior primary a lokacin nan za a kafa doka, babu yaron da aka yadda a ji shi yana yin Hausa a makaranta. Idan aka kama shi yana yi, akwai hukunci a kansu. A zahirin gaskiya, a lokacin nan abin da ya sa kaga an iya karatu da rubutu, daga aji ɗaya za a fara koya mutane rubutu a ƙasa, a sa rairai. Akwai darasi musamman na rubutu, ana ce masa writing. Akwai kuma darasi musamman na karatu, ana ce masa reading. Shi yasa kaga aka yi ka koyi karatu, ka yi ta karatu, ka ƙara karatu da ta guda uku.
Ibrahim ya Professor.
A'a, ba shi ba, kai ba ka san wannan ba. Wannan na Abubakar Imam ne, shi ne ya tsara su. Ka koyi karatu, masara, tasa, dawa, kaza kaza, duk sai an fara maka wasali na a tukuna, kalmomi masu wasalin a, kara, ka gane? Amma ba za ka ga an rubuta dusa ba sai sanda aka zo wasalin u tukuna, a, e, i, o, u ɗin nan, ai, au, za a to da su daki daki. Ko malami in ya zo a lokacin karatu, ba karatu ɗin zai rubutun allo, zai taho da katuwar rula ta black wadda ake cewa bibi rula katuwa. Zai zo da chalk kala da kuma fari da shuɗi. Littafin yara na rubutun
Ta zama sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana samun ilimin, ana samun shaida ta gama karatu kala daban-daban, amma kuma sai ta sha bamban da nagarta da inganci da irin wacce ake samu da. Za a ga yaro a firamare ya samu shaida gama firamare, ya tafi sakandare, ya samu shaida gama sakandare, amma sai gani ɗan turancin nan a yi magana ya fahimta.
Ko na cokali, ko wani cikin cokali babu.
Abin ya gagara. To dakta, wai a ina aka samu wannan matsalar ne?
To alhamdulillah. To a gaskiya matsala dai ta farko ta samo daga san rai na manya. Me ya san rai na manya? Mu da muke primary school a da da secondary school a da, don kowa dan wani, kowa don aji ɗaya ake sa su, da ɗan hakimi da ɗan gettai, Da ɗan sarki da ɗan talakan gari da ɗan attajirai da ɗan kowa, haka ake sa su a makaranta. To daga baya aka zo aka fara ƙirƙiro makarantun kuɗi. Daga nan masu hannu da farcen susa suka rinka janye 'ya'yansu, shugabanni suka rinka janye 'ya'yansu. Saboda haka aka zo aka bar 'yan talakawa tsura, tunda kowa ya kwashe ɗansa ya kai kuɗin, ya kai makarantar kuɗi.
Attajiri ya janye, mai mulki shi ma ya janye.
A da ko lokacin da gwamna Audu Bako ɗansa Rumfai Bako da shi mai martaba sarki Allah da ɗansu, 'ya'yansa wannan sun rumfa suka yi. To gwamna da sarki da kwamishinoni da manyan attajiran gari sun kai 'ya'yansu makarantar gwamnati ta waye kai. To kaji dalilin dole ne a samu ilimin mai kwari, saboda su akwai inspectors a lokacin nan, akwai supervisors, saboda ka san ɗan kwamishinan ilimi yana nan, ɗan gwamna yana nan, ɗan wannan yana nan, kowa ya tsaya yana aikin su lillahi wa rasulai. Akwai teacher training colleges, malaman nan, akwai kuma advanced teachers colleges, ƙwararrun malamai kuma wanda suke kowa na son aiki, ba wani rashawa da cin hanci. So a yau fa kin ka san duk daraktan da ya sa ɗansa a makarantar gwamnati shiga ne ke yayi ya taɓa kasara. Darakta, ba wai kwamishina ba ko famsek. To ka gani ai daga nan aka fara su kurkucewa, makarantun kuɗi suka yi ta hayayyafa. Wasu ma wanda suka yi kwari, a'a, ƴaƴansu ma ba su karatu ma a ƙasar ma ba za su karatu ba. A kwashe arzikin ƙasa a je a yi canji, a ƙara masu ƙarfi ƙarfi, yara a ɗaga su daga nan sai asarar tarbiyyar su, sai asarar asalin su, sai asarar yan uwa da abokan arziki, su ɗora kansu girman kai, sun fi ɗan wancan, sun fi ɗan wane. Yanzu abin da ya zama to yanzu kawai aji aji ne. Abin ya zama mun matsayi kawai, kana da matsayi ka kai ɗanka babbar makarantar da ake biyan kuɗi tsoho, ko da za a zai zano ga nan sakamakon na banza. Abin da ya jawo wannan taɓarɓarewar karatun da aka ga yaro ya gama sakandare ma, in ka ce masa wata iswanan, ya ce ma nan iswani, ka ce masa how old are you, to nan fa za ku fara tababa. Ya riƙa maimaita kan kina how old are you, wato kaga bai ma san, bai ma taɓa jin wannan ba. Secondary school ne bas. Haka wasu a jami'ar daman sun je makarantar kuɗi ta ciwa-ciwa ce sakamakon haka sau kurɗa sun san inda suka yi sau kurɗo suka yi maka turancin sai ka rasa anya ko wani ta ƙagayo.
Sun fito da sakamako mai kyau amma a rubuce.
Amma gaba ba sai ba zai yi ba. Da dama za a ga yara sun kai, ɗalibai sun kai sakamako medicine 15 points, amma suka kwashe su, aka kwashe su da ƙyar ɗaya bisa ukun su za su kammala.